Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Naboda Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Shekarunmu Ɗaya. Sai ku kasance da ni domin jin yanda wannan littafi mai suna Shekarunmu Ɗaya ya ƙunsa. Shekarunmu Ɗaya, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Katsina State, Bayajidda Road, GRA. Baka jin sautin komai a cikin ɗakin sai sautin ƙira'ar karatun Sheikh Sudais da yake karanta Suratul Baƙara. Gaba ɗaya ɗakin tsit yake, daga sautin karatun sai iskar fanka da sanyin AC kawai ke tashi. Ga wani irin ƙamshi irin na air fresheners da turarukan wuta masu daɗi. Ɗaki ne mai girman gaske da ya ɗauki saitin royal masu kyawun gaske, milk colour. Sai wani haɗaɗɗen kafet mai laushi da aka shimfiɗa a tsakar ɗakin. Daga gefen windows kuma, sofa ce ajiye da ƙaramin fridge. Daga gefen mirror kuma, wani babban table ne da aka jera littattafan addini da yawa a gurin. Sai dab da bakin ƙofar shigowa cikin ɗakin, kayan kallo ne. Gaba ɗaya ɗakin wani irin sihirtaccen ƙamshi mai kashe jiki da ɓargo ne ke tashi. Daga gefen royal bed ɗin, ƙananan kaya ne na maza ajiye da pickup a gefe baƙa da agogon fata shi ma baƙi. Sai daga ƙasa gaban mirror wasu takalma ne baƙaƙe. Kallo ɗaya za ka yi wa ɗakin ka fahimci ɗakin namiji ne mai tsananin tsaftar gaske. Ƙarfe 11:31 na ranar yau da agogon ɗakin ta buga ya yi daidai da aka turo ƙofar bathroom ɗin. A nutse ya fara ɗora santaleliyar ƙafarsa mai cike da gashi baƙi siɗik a kan ƙaramin kafet ɗin da ke shimfiɗe bakin ƙofar toilet ɗin. Kafin ya ida fitowa gaba ɗaya ya rufe ƙofar. A take ɗakin ya gauraye da ƙamshin shower gel ɗin da ya yi wanka da shi. A hankali ya nufi gaban dressing mirror, yana ɗaure da tawul a jikinsa, sai wani milk rataye saman wuyansa, yana goge ruwan jikinsa. Dr. Nura Darma kenan, tsayayyen saurayi mai jini a jiki, mai matuƙar ji da kansa ɗan ƙwalisa. Wasu na masa iƙirari da baban su wanka, saboda ya iya ɗaukar zazzafan wanka, ga tsafta, uwa uba kuma baiwar kyawun halittarsa da cikar kamala. Kyakkyawan saurayi ne dogo, chocolate colour, mai cikar kamala da natsuwa. Bai da hayaniya a yanayinsa na zahiri, bai kuma da fara'a sam a kan fuskarsa. A halittar jiki da cikar kamalar fuskarsa mai nuna barazana, ko maƙiyinsa dole ne ya yarda cewa ya ci wannan suna na jarumi kuma ingarman namiji mai taƙama da ilimin da Allah ya bashi guda biyu, na zamani da na addini. Bai cika yawan magana ba, sai idan ya ga dama ko kuma akan aikinsa ne. Bai kuma ɗaukar raini, akwai baƙar zuciya. Ɗan numfashi ya sauke a karo na farko. Fararen manyan idanunsa na sauka saman kayan. Hakan ya yi daidai da wayarsa da ta ɗauki sauti. A take karatun kuma ya tsaya. Ɗan lumshe ido ya yi ya kuma sake buɗewa. Ya kalli agogon da ke manne jikin bango. Bai bi ta kan wayar ba. A nutse ya ɗauki kum da ke saman mirror ɗin ya fara taje baƙar sumar kansa mai taushi da sulɓi, har zuwa kan zagayayyen ƙasumbarsa da ta yi matuƙar ƙawata kyawun fuskar tasa. Take kuma ɗaukar hankalin 'yan matan zamani. Sai sallayarsa da ke a tsakiyar goshinsa, da ita ma take masa masifar kyau. Red lips nasa suna da ɗan faɗi, amma ba su da tsawo. Idan ya ga dama ya tsuke su, mutum bai isa ya gansu ba. Yana da manyan ƙwanji da murɗaɗɗen jiki, kasancewarsa ma'abocin yawaita exercise ne. Lura da yayi, kiran da ake jera masa a waya ya ƙi ƙarewa, ya saka a gaggauce ya shirya cikin T-shirt red da baƙin wando da PC cap da ta yi masifar yi masa kyau. Ga wani irin ƙamshi da ke tashi a jikinsa. Idan ka kalle sa, wuf ɗaya za ka ɗauka baƙin bature ne.
Kamar yadda yanayinsa na rashin fara'a yake, haka ya fito daga cikin ɗakin riƙe da key ɗin mashin ɗinsa roba-roba. Sai da ya fara rufe ƙofar ɗakin nasa kafin ya kalli gefen side ɗin su Mami. Sai kawai ya nufi can cikin. Tafiyarsa da wasu ke kira irin ta ƙasaita. Mashin nasa na kafe bakin 'yar barandar shiga babban falon gidan. Sam fuskarsa ba fara'a. Yana duba wayarsa ya turo ƙofar ya shigo cikin natsuwarsa da deep voice ɗin nan nasa ya ce, "Assalamu alaikum." Masha Allah, akwai baiwar murya. Wato kyakkyawar mace ce 'yar kimanin shekara 48. Na zaune kan kujera, tana sanye da riga da zane na atamfa gold, wacce kallo ɗaya za ka yi mata ka san mahaifiyarsa ce saboda kama ta jini. In baccin ta san darajar sallama, da ba za ta amsa masa ba. Tamkar tana jiran shigowarsa dama, ta fara ƙoƙarin dakatar da shi wajen cewa, "Idan ba za ka je ba, ka ɗauko min yarinyata. Sai na kira Khalil, duk da yana school, sai ya je ya ɗauko ta. Ko yanzun haka ta kira ni ta ce min bai fi saura mintuna 5 ta sauka daga mota ba. So kake yi ta yi ta tsayuwa cikin rana tana zaman jiran ka ko me?" Shi dai tunda ta fara faɗanta, yana tsaye daga bakin ƙofa ko zama bai yi ba. Dama ya san in dai kan mara mutuncin yarinyar nan ne, Mami ba ta ji ba ta gani. Ashe ko ma sauka ba ta yi ba take ta yi masa faɗa haka? In ma baccin saboda Mamin, wallahi da ba zai je ya ɗauko ta ba. Amma za ta sani ai. Kana ji na ka yi shiru. Oh my God! Dan Allah ki yi haƙuri Mami, zan je na ɗauko ta ne fa. In baccin ma gulmarta, ko a daidaita ba sai ta hau ba, dole sai an je an wani ɗauko ta? Ka ce me? Bai yi magana ba, yana ta cin magani ya fito, ya hau mashin ɗin ya fita daga cikin babban gate ɗin gidan. Cike da ƙwarewa ya ja shi ya hau saman titi. Directly babban shagonsa, chemist da bai fi sati 2 da buɗewa ba ya nufa. Yana isowa ya samu Ismail a can yana ta sallamar masu siyan magani. Ya Nura, ka dawo? Uhum, har ka ɗauko Anty Ahyan ɗin ne? Cikin tsuke fuska ya ce, "Ban sani ba." Ya ƙare maganar yana wucewa ciki ya zauna kan kujera. Ya fara danna waya da wani ɗaure fuska. Bai yi cikakken mintuna 5 da zama ba, ƙaramar wayarsa da ya buɗe message suka dinga shigowa na masu tambaya. Sai kuma kira da aka dinga jerowa. Tagwayen tsaki kawai ya ja, ya ƙi ɗauka, saboda dokarsa ce, banda kira sai saƙo kawai. Saboda wasu ba don saboda tambaya suke kira ba, sai don saboda su ji muryarsa. Horn ɗin da ya ji ya saka ya ja ƙaramin tsaki, ba tare da ya kalli waje ba, sai ma yamutsa fuska ya yi yana ta danne-danne a waya. Ya Sheikh, ya ji muryar Mu'azzam abokinsa. Ya ɗauki kusan saƙon 5 kafin ya ɗago kansa suka haɗa ido. Ya maka masa harara, shi kuma ya yi murmushi tare da faɗin, "Yau kuma da 'yan kwalliya ka tashi abokina?" Ya ƙare maganar yana shigowa cikin shagon. Yana sama da keys ɗin motarsa yana cafewa. Ismail ya gaida sa, ya amsa da tambayarsa su Mami, kafin ya ce, "Darma, tashi mu je mana." Ɗan taɓa baki ya yi cikin wani kalan murya ɗinsa ya ce, "Yanzun da rana tsaka za mu je gidan mutane? 12 fa ta wuce. Ba za ka bari sai yamma ba?" "Gaskiya ba zan iya ba. Na fa sanar mata za mu zo ku gaisa da ita kuma ku ga juna. Duk da ko sadda kake London ina baka ita ku gaisa. Amma na fi so yanzu tunda ka dawo ta ganka ku gaisa." Tamkar ba zai ce komai ba, sai ya yamutsa fuska yana ta wani basarwa ya ce, "Ni fa yanzu yarinyar nan zan je na ɗauko, tana tasha. Ka san tana KD. A can ta yi NYSC ɗinta. Yanzu kuma ta gama. Shi ne Mami ta matsa min na je na ɗauko ta a tasha." Uhum, abokina, ba ka gajiya wallahi. Na ɗauka tuni kun daina wannan 'yar tsamar da Ahyan, ko don saboda shekaru sun ɗan ja. Shekara 8 fa ka yi a London. Ba na zaton ko pics nata ka gani tun da ka tafi. Ka kuma dawo, ba ku haɗu ba. Ita tana KD. Please, ka daina zancen yarinyar nan.
Cewar uban gayyar yana wani yamutsa fuska. Ha ha ha, wai yarinya. Sai ka ce kai da ita ba sa'annin juna ba ne ba. Ina ga kamar ma ita ce ta baka sati guda ko? Maimakon ya bashi amsa sai wani uban punch da ya kawo masa yana hararsa. Ya kauce yana dariya. Kafin ya duba time ya ce, "Ustaz, tashi mu je mu ɗauko ta, daga nan mu je wajen my princess." Ɗan iska, kai kuma ɗan guguwa ko? Gara dai da Ammi za ta yi maka aure tun kafin ka fara laluben 'ya'yan jama'a. Kamar kana zaune kuwa da ba a saka ranar nan ba, ai wallahi da matsala. Kai kuma sai ka zauna ka yi ta azumi saboda jarabar da ke damunka. Don wallahi na san wannan azumin da kake yi duk sati sau biyu dole a saka maka alamar question mark. Shiru ya yi ganin yadda uban gayyar ko hararsa bai yi ba. Ismail da ke zaune yana sallamar masu siyan magani. Duk da yaron ba ma sauraron firan tasu yake yi ba, amma a haka bai tsira ba, ana ta hararsa. "Please, ka tashi mu je mana." Darma bai ce komai ba, ya ɗauki phones nasa guda biyu ya saka a aljihu ya miƙe tsaye. Yana faɗin, "Sai dai ka jira ni a nan na dawo, sai mu wuce." "A'a, mu je tunda da mota na fito mana. Sai dai ba zan baka driving ɗin ba, kar ka kayar da mu da wannan gudun da kake yi." "To shikenan, a fasa tafiyar mana." Mu'az na dariya ya ce, "Zan so na ga wacce za ta aure ka, saboda tana da aiki ja a gabanta." Banza ya masa suka fito daga cikin shagon. A daidai lokacin kuma wata haɗaɗɗiyar mota fara ta yi fakin gefen motar Mu'az. Kallon motar bata ishi Dr. Darma ba, sai ma amsar key ɗin motar Mu'az ya yi, ya nufi driver seat. A gadarance yana hura iska cike da shan ƙamshi, saboda yana zaton Bilkisu ce cikin motar. Halan kuwa hasashen nasa gaskiya ne. Yana ƙoƙarin shiga motar ya ji sautin muryarta tana faɗin, "Doctor, please." Banza ya mata ya ida shigewa cikin motar, ko kallonta bai yi ba. Mu'az kuwa kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kansa, ya shige gefen mai zaman banza ya zauna, saboda ya san ko ya yi ma Dr. Darma magana ba kula ta zai yi ba. A yanayi kamar za ta yi aji da kamun kai, matsayinta na 'yar boko, amma ga shi babu alamar ajin. Ya ayyana a ransa yana kallon mutumin nasa da ya wani tsuke fuska ya ɗaure ta. Ya saki murmushi kawai bai ce komai ba. Dr. Nura Darma kuwa zafin yarinyar yake ji, duk da 6 days kenan farkon saninsa da ita. Daga zuwa siyan magani, shine fa washegari ta dawo wai a canza wani. Wanda ta siya yana da ƙarfi, sai ya canza mata. Wai kuma ya bata contact nashi, idan bai yi ba sai ta kira shi ya je gidansu ya kai mata wani. Mugun kallon da ya watso mata ya saka ta tafiya babu shiri. Shine kuma yau ta kuma dawowa, bai san meye ta zo ta yi ba. "Wallahi abokina ina son Fatima har ban san adadi ba. Shi yasa aka saka ranar nan baka nan. Amma yanzu dai biki kana nan za a yi shi. Ƙilan kai ma wajen bikin ka samu choice naka." Kalaman Mu'az suka katse masa tunanin da ya lula. Karon farko da ya saki wani ɗan ƙayataccen miskilin murmushi mai ban sha'awa da ya yi masifar yi masa kyau. Cikin deep voice ya ce, Ni ai an jima da ba da ni tuni." Ya ƙare maganar suna shigewa cikin tashar. Yana tunanin shi zai ma iya gane Ahyan kuwa? Shi fa rabonsa da ita shekara 8 kenan da wasu watanni. Duk da dai shi ma ya san da wuya mara mutuncin ta gane sa. Sai ya ja kwafa da ya tuna faɗan su ana gobe zai tafi London har ta cije sa ga babban ɗan yatsansa. Time ɗin suna da shekara 20. "Kamar fa ga ta can fa abokina," cewar Mu'az saboda hango wata haɗaɗɗiyar yarinya da yayi. Tana tsaye riƙe da trolley nata. Madaidaicin jikinta na sanye da suit na mata baƙaƙe, riga da siket. Ta ƙawata fuskarta da wani faskeken ear glass baƙi irin na mata 'yan gayu wayayyu.
Ta kuma yana kanta da mayafi fari irin kalar rigarta ta ciki. Sai takalmi masu masifar tsini da jaka suma farare da take sanye da su. Fuskarta babu makeup, amma ta yi masifar yin kyau. To masu sauraro.